Hamdiya Sidi Sharif.
Hamdiya Sidi Sharif. Da da hali in kika fara magana sai ki riƙe, tunda ba nauyi ne da abin nan ba. Ki ba mu labarin farko dai, menene kika faɗi, menene kika yi, a ina ne kika yi shi, a ina ne kika faɗi abin, menene ya biyo baya bayan kin yi abin ko kin faɗi abin. Muna jinki.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu.
Ke ainihin mutum ina ce?
Ainihin mutuniyar Munƙi nake.
Wunƙi?
Munƙi.
Munƙi.
Eh, wurin local government.
To.
Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, 200.
Naira 150.
Eh, 200. Duk abin da ake garin nan, garin mu ana ji. Mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garinmu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka ɓuya. Da na je garin, na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya wa mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi. Da ta je ta sanar mishi, sai ya aiko kira na inda take. Da ya aiko kira na inda take, sai na je na same shi. Da na je na same shi, ko da na je gidan ya fita, sai yaron shi guda. Sai nake ce mata, mace, na ce mishi an ce ana kira na. Sai na ce mishi an ce ana kira na, sai ya ce min babansu ne, amma ya fita ya dawo.
Shi waye ce miki
Shi ɗan ɗan mai garin. Ɗan ɗan mai garin. Bayan na dawo, ɗan ɗan mai garin ƙauyen.
mai garin Ƙauyen Sabon Na'am.
Ƙauyen Sabon Birni. Bayan na dawo na zauna inda take, sai take ce mun, "Uwata, ina takardun da na gani hannunki?" Sai na ce mata suna can gida, wallahi abin da za mu yi da shi ba mu ma fara ba. Sai sabon wata saba da shi sannan za mu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo, wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ci da babaranta na har ya zo Sabon Birni, tunda tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to. Bayan na zo na zauna ina nan muna wannan magana da ita, sai ga an koma kirana aka ce mai garin na kirana. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani, na kakkamo masa bidiyon da ke page ɗina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce Shi mai gari.
Shi mai gari? Na Sabon Birni.
Na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan, sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi, shi da annamiji ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to.
Wai ki yi mishi me?
In yi mu yi bidiyon da ni da shi.
Yo, to.
Sai na ce mishi to wayata babu caji. Sai ya karɓi waya ya aika min wurin caji. Da ya karɓi waya ya aika min wurin caji, sai na ce mishi to shikenan, babu takarda da biro da zan ɗauki sunan mutanen da suka taru wurin domin in tabbatar.
A lokacin mutane ma sun taru a gidan?
Mutane sun fara taruwa.
A nan?
A nan ƙauyen gidan mai gari. Sai ya fito da ni ya nuna min wani mutum, ya ce min wannan ɗan tsohon limamin garin ne. An kashe mishi baba kuma an kashe mishi ko ƙane kowa, ga iyalansa nan. Sai ya ƙara ce min shi kuma nan gidan shi ga inda yake ɓoye, har yake gwada min inda barayi suka shigo, shi tsohon, dan tsoho ne sosai, inda yake ɓoyewa.
Shi sarkin.
Eh, shi sarkin, Shi mai garin.
Shi mai garin kenan.
Already kamin mu gama maganan nan mutane sun fara taruwa. Na ce musu to shikenan, yanzu lokacin sallah yayi, kowa ya je yayi sallah, bani da caji. Idan na tafi na ƙara dawowa sai in zo mai. Sai ce in kawo waya ta kai min caji. Ya amshi waya daga hannuna ya bawa ɗan ɗansa wanda muka fara magana da shi da kanshi mai garin ya bawa ɗan ɗansa.
Da kanshi.
Ɗan ɗansa ya je ya kai min caji. Na ce mishi bani da takarda da bairo, ya ce zai sa a bani. Sai na ce to shikenan, kowa ya je ya sallah, idan aka yi sallah mu dawo mu yi. Bayan tun kafin ma na yi sallan aka fara kira na, na ce musu sai na yi sallah. Da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa, da farko dai ina ganin Maganan da na yi ta Ahmad Ali ce, inda nake ta Ahmad Ali, a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka ɓarawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka ko kuma ya kwanta da 'yarka? A matsayinka na musulmi kuma namiji, ya zaka ji? Sannan na ƙara da cewa wajibi ne ga iyayenmu mata da suke rayuwa a ƙauye, idan aka ce sun samu kafa koya take akan neman ilimi, to su dage su iya ƙoƙarin da za su iya su tabbatar da cewa yaransu sun yi ilimi, domin rashin ilimin shi yake sa ake musu cin kashi a kasuwa ko asibiti ko kuma gurin gwamnati. Babu jahili ɗan kasuwa, kuma babu jahili a asibiti, kuma babu jahili a mulki. Sannan na ƙara da cewa a duk lokacin da ɓarayi suka ƙara zuwa suka ƙona musu ƙauye kuma suka zagaye su da harbi, idan sun rasa inda za su tafi su kwanta, akwai gidaje 500 da muke da su a Sokoto, ana rabawa ma'aikata. Ba kowane ma'aikaci ba ne a cikin gidajen. Sannan kuma idan har ba su samu inda suka kwanta ba, su je su kwanta, su je su buɗe su kwanta su shiga. Sai kuma da nake cewa akwai 'yan gudun hijirar da muke da su cikin Sokoto State, da yawansu matansu da mazansu, matansu manyansu da yaransu matan, na ce suna iya ɗaukar kansu, suna iya ba da mutuncinsu domin a ba su kuɗi su ba wa 'ya'yansu abinci. Na ce ko kuma yarinya za ka ganta kyakkyawa, bata rasa komai ba, amma tsabar talauci da kuma neman abin da za ta ci da kuma halin da iyayenta suke ciki, sai ta ɗauki mutuncinta ta bayar domin a bata kuɗi.
Ai lalata da ita kenan.
Eh?
Ai lalata da ita kenan.
Eh, za ta iya bada kanta ai lalata da ita a bata kuɗi domin ta ci abinci. Bayan na yi wannan bidiyon na dawo gida, da na dawo gida sai na nuna wa mamanmu, da na nuna wa mamanmu take ce min Allah Ubangiji ya agaje su, ni da nake su da suke wannan ƙauyen na je na yi fira akan barayi, to Allah ya kyauta. Ta dai mun addu'a. Na ce mata to momi ki taya ni da addu'a, insha Allah ba abin da zai biyo baya. Ta ce Allah ya tsare. Bayan na bar ƙauyen mu na zo a ci da inda kakata, sai na yi na je na saudata, na zo na yi alwalan sallan isha da magariba zan haɗa, sai na yi fasting. Kamin na gama sallah ana ta kira na ga waya. Kowa ya kira ni na ɗaga, Hamdiya me kika sa hakan nan, kaza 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 da sauransu. Ban dai goge ba kuma ban bi ta kansu ba. Bayan kwana 4 zuwa 5 da faruwa abin, mamanmu ta aiko tana kira na, Sagir ƙanina ba shi da lafiya, yana ciwon kunne haka, kai ne yayi kumburi, ba shi da lafiya. Sai na tashi na je gurin momin mu. Da na je gurin ta sai ta ce mini ga Sagir nan da Allah in goya mata shi za mu je kemis. Na ce mata to. Muna cikin wannan abin ta shiga ta wanka ta shirya, ni kuma ina zaune rungumi da shi, sai Jafar ya shigo ya ce min a wai Ibro ya ce antin su na nan. Shi wannan Ibro dan dan wani hakimi ne kuma shi kuma na ƙauyen mu. Ibro na nan. Sai na ce Ibro ya ce antin mu na nan. Sai na ce mishi lahiya yake nema na, tunda ni dai na san bani da wata alaka da shi. Sai ya ce min wallahi bai sani ba, ya gan shi tare da barayi. Sai na ce mishi barayi? Muna haka sai ga ina murja ta zo ta ce mini lafiya ake neman ki, wa'annan suwaye? Mota bakin garka da babura, an zagaye gidanmu da bindigogi. Matan gidanmu suna ta sheƙa da gudu suna shiga cikin ɗakunansu. Da na leƙo sai na ga an rubuta a jikin rigar wani daga cikinsu, an rubuta vigilante. Da ya gani zai yunƙuri ya shigo cikin gidan, sai wani ya hana shi. Ya ce doka ne a shiga cikin gida, tun da dai ba gudu ne ba, gani na fito, a jira ni na fito. Sai akwai wani Yahaya da Ibrahim sun auri ɗiyan gidanmu washe garin ranar da aka ɗora musu aure, waɗanda suka aura ubanmu ɗaya da su, suka fito. Sai kowa ya ɓuya, sai shi ne ya fito da ya ga me yake jikinsu. Sai yake tambaye su wa suke nema, suka ce mishi Hamdiya. Sai ya ce lafiya? Aka ce neman ta ake yi a hukumar 'yan sanda, idan ta je za ta ji laifin da ta yi. Sai ya ce to ai takarda ya kamata a aiko a ce ana neman ta. Suka ce ba takarda ba, zuwa suka yi su ɗauke ni. Sai ya ce musu to su tafi da shi, ni sai na biyo shi daga baya. Wani da yake tare da su sai ya ce shi za ya nuna wa aiki, sai ya mare shi. Da ya mare shi sai yake ce mishi me na maka ka mare ni? Sai ya ƙara marin shi, ya ce ko za ka rama? Sai ya ce idan ya ƙara bugun shi zai rama. To da ya faɗi hakan sai shi kuma ya ƙara kai mishi bugu, sai Yahaya ya riƙe. To dama already zagaye suke da gidanmu kuma wasu tsaye bakin garka. Sai suka hau shi da bugu duka suka taran mishi.
Shi kuma ba zai iya rama bugu gare su ba tunda suna da yawa. Suka yi ta bugun shi dai, sai da suka tabbatar da ya daina numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya suma ƙofar gida. Shi kuma wannan Ibrahim wanda aka ɗaura masa auren tare yana zaune kan babur, wayoyinsu sai ya tafi ya ɗauko wayoyinsu da a cikin aljihun Yahaya. Sai suka ce kai ma zuwa kai ka bige mu, sai ya ce wayoyin shi yake son a bashi ya tafi gida. Sai suka ce, sai wanda ya kawo su Ibrin ya ce ku haɗa shi ku tafi da shi, sirikinta ne, sirikin mamanmu kenan. Shi ma sai suka tuɓe mai riga, suka kama bugun shi, suka ɗarme shi, suka ɗaure shi kamar yadda ake wa rago, haka suka mai.
Irin ɗaurin 'yan bangan nan.
Eh, suka ɗaure shi.
Wanda ke lala
Suka haɗa hannuwan shi hakan nan, suka ɗarme shi ta baya, suka jefa shi bayan mota.
In aka yi ma wannan ɗaurin, ba wanda jini da ke tafiya a jikinka.
Suka ɗarme shi, suka kaɗa shi bayan mota. Da suka ɗarme shi suka kaɗa shi bayan mota, mutane sun cika ƙofar gidanmu. Yan uwana wasu suna ta kuka, ita kuma mamanmu ta faɗi. Sai babanmu ya shigo ya ce min in shirya su tahi, ga can ga mu nan zai biyo bayan mu. Sai na ce mishi ya zaman shi, ba sai ya zo ba. Ya ce zai je, na ce kai zaman ka, ba sai ka biyo ni ba, illa kai min addu'a. Sai na shigo na buɗe mota na shiga. Da na buɗe mota na shiga, muka ɗauki hanya. Sai yake ce min, sai yake tambaya ta shekaru na nawa, ban ce mishi komai ba. Waye ubanki? Nan ma ban ce mishi komai ba. Sai ya ce to su dama a ka'idar motar su ba a shiga har akai inda za a je ba a yi kuka ba. Ya ce su buge ni. Na dama na shi ya fara mari na. Na dafa kunce, sai na yi haka na jingina a jikin wanda yake haguna. Sai ya ce kai da ka bari ta jingina a gare ta ne son ta kake? Sai ya ɗauki hannun shi, shi ma ya mare ni. Sai yake ce mun, yayi ta zagi na, jaka, jahila.
Ya mace kenan suke duka maza.
Eh.
Ci gaba da magana.
Sai ya ce min jahila, jaka, dabba, ko ubana ma ya isa ya ɓaci gwamna ɓaci irin na ƙasƙanci, balantana kuma ni. Sai na ce ai ni ba ɓacin shi nai ba, to waye ce na yi misali da shi? Na ce to idan har shi da na yi misali da shi zai ci ciwo, su kuma yanda abin yake faruwa a kan fa? Sai ya ce min to ai da lokacin da honorable ya sa shi nema na, da ya gani. Ya ce wallahi sai dai ya sa bindiga ya harbe ni, a haƙa rami a binne ni, a ce bandit sun to sun ɗauke ni.
Shi ɗan bangan ke faɗin wannan?
Shi waɗanda suka zo kama ni, eh.
Ya sa uniform?
Bai sa uniform ba, kayan gida ne a jikin Eh, shi ya jagorance su.
Amma shi ya jagoranci tafiyar. Wanda ya ce ba a shiga motar su ba a yi kuka ba.
Eh, shi ya jagorance su.
Bayan ɗaya ya mare ki ta wannan kuncin.
Eh.
Ki kaɗan jingina nan.
Eh.
Sai ya zuga wancan ya ce kai da ta jingina da kai son ka take yi.
Son ta kake? Eh.
Son ta kake yi.
Eh.
Shi ma sai ya kwashe ki da mari.
Shi ma sai ya ɗauke ni da mari.
Aka ci gaba da dukanki a cikin mota.
Eh.
Ga zagi.
Ga zagi.
Kuma ya ce da lokacin da honorable ya ce a je a nemo ki.
Eh.
Da ya same ki da bindige ki.
Da ya harbe ni.
Sannan a haƙa rami a binne ki.
A binne ni. Sannan kuma da muka gangara za mu shiga cikin garin Wurno. Nan ma ya ƙara ce min da a ce lokacin da suka zo ɗauka ta ba da rana ba ne, akwai waɗanda suka san shi. Wannan da ya kira shi ya ce min gashi na shigo. Wallahi ko bindiga aka bashi zai harbe ni har cikin ɗakin uwata. Don kullum sai ya kira shi ya tambaye shi Hamdiya ta zo, ya ce bata zo ba, amma in ta zo sai kira shi.
Ashe haƙonki ma ake, ana fakonki ne ma, ana jiran ki shigo gari.
Eh, akwai wani ɗan garin.
Shi waye ya ba da wannan labarin cewa kin shigo garin?
Sunan shi Ibrahim Malami.
Ci gaba da magana.
Sannan muka tafi, da muka tafi muka shiga bijilanti, da muka shiga bijilanti, na yan ofis ɗinsu na bijilanti, muna shiga sai zai tuɓe min hijabi. Da ya tuɓe min hijabi ya kai ni bayan kanta. Sai ya ce a je matan da na tara ina ikirarin an musu fyaɗe, ni bari ya sa a mun. Idan ya mun in ya so sai na fito na ba da labari.
Eh? Zai sa a miki fyaɗe?
Ban ce mishi Eh, zai sa a mun. Idan na mun an mun sai in fita in ba da labari. Ban ce mishi komai ba, na kalle shi. Already wai hayya yana kwance, shi ya suma, sun sumar da shi. Sai suka Eh,
Shi wannan surukin naku. Wanda aka yi auren shi jiya.
Eh, sai suka sa Ibrahim, dama shi kuma ba su mai dukan da ya suma ba, amma dai ya juya. Sai suka ce ya cire rigar shi. Sai wani ban san shi ba ya ce oga ba daidai ba ne. Sai ya ce to ku zo ku dake ta. Kai da ka ce ba daidai ba ne, kai za ka buge ta.
Ma'ana, Da ya so ya ce wannan ya yi miki fyaɗe kenan.
Wallahi ban san manufarsu ba.
Amma ya ce ya cire riga.
Eh, ya ce ya cire rigar shi.
Bayan ya gama ce miki zai sa a yi miki fyaɗe.
Abin da nake ikirarin a musu, shi bari ya sa a mun. Sai ya so in je in ba da labari da dalili.
Sai ya ce masurikin ki ɗayan wanda bai suma ba.
Eh.
Ya ce ya kwaɓa taguwarsa.
Eh, ya kwaɓa taguwarsa.
Shi ne ɗaya daga cikinsu.
Ya ce oga ba daidai ba ne.
mishi oga ba daidai ba ne.
Eh.
Inna lillahi.
Sai ya ce mishi, to kai da kace ba daidai bane, da kai waɗanda za a bugunta. Suka zo su huɗu ko su biyar, suka sa bulala suka yi ta buguna. Da zan fito sai yake ce min, insha Allahu wannan ma neman babaki yake, ai na ji an ce babar taki bai da aure. Ni kuma sai na ce mishi, idan ya burge ka, eh, idan ya burge ka, ka ɗauke shi ka kai mata ka uwar.
Babar taki ba ta da aure,
Yana riƙe da Na gaya masa.
Kika ce mishi?
Ina riƙe da bindiga.
Tafa mata don Allah. Ya kin haihu.
Ina riƙe da bindiga, sai ya ɗauka ya buga min a kafaɗata. Sai ya ɗauke ni ya cilla ni a mota ta baya ɗin nan. Sai yake ce min, to ya alƙawaranta min idan har ban yi prison ba, tafiyar da za a yi da ni, wallahi duk inda muka haɗu shine ajalina. Dan shi da akan gwamna ya ce wallahi bai san adadin rayuwar da ya ɗauka ba, kuma wallahi billahi lazi Allah shine shaida ta, ba ƙarya nake masa ba, ba ƙage ba, baki da baki ya gaya mun ko lahira.
Ya ce
Eh, akan sanadin shi bai san ran da ya ɗauka ba.
akan gwamna Ya kashe mutane da yawa.
Eh. Wallahi haka ya gaya mun baki da baki. Sai na ce mishi, to shikenan, ai ita mutuwa manzo ce, kafin ka aika ni maybe kai ta zo gurinka. Sai aka sani mota aka tafi da ni. Da aka sani mota aka tafi da ni wajen 'yan sandan gurin. Da aka ɗauke ni sai aka kai ni bayan kanta, aka cire min hijabi, aka cire min hijabi ne, aka cire min yan kunne da komai da yanda ake yi ɗin nan. Aka kai ni bayan kanta aka aje. Aka ce a bari wani yanzu. Shi wannan da ya zo sai aka ce mai ga yarinyar da ta ɓaci gwamna. Sai ya ce ba shi da lokacin da zai saurare ni, a kai ni a rufe. Aka ɗauke ni aka kai ni aka rufe. Wani ɗan sanda a gurin yana ta faɗa, ya ce shi bai ga dalilin da zai sa a rufe ni ba, me na faɗa da na cancanci wannan wulaƙancin?
Sarki. Allah sarki. A ina ake a ina wannan abin ya faru?
Suna ta dai Wurno, kafin su kawo ni State CID Sokoto kenan.
Eh, akwai division kenan da kuka je.
Eh, can suka kai ni division.
A nan ne aka samu wannan bawan Allah mutumin kirki.
Eh.
To Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya raba shi da jin kunyar duniya da ta lahira. Shi ya kalle su ya ce musu bai ga dalilin ma da za a yi miki haka ba.
Eh.
Kuma ɗan sanda ne.
Ɗan sanda ne, kurtun ɗan sanda ne a gurin. Sai ya ce shi bai ga dalilin da za a min haka ba. Sai ya ce to zai je ya sa ni a cell. Ya ce ba zai je ba. Ya cire min hijabi, ya ce wallahi ba zai cire min hijabi ba. Sai ya zo ya ce min, ke cire hijabinki. Ban cire ba. Ya ce mai, dan Allah uga ka batta da hijabinta. Ya ce wallahi ba zai bar ni ba sai na cire. Sai ya fincike hijabin ya kai ya buɗe guri ya sa.
Wai me sunan wannan tsinannen da yake miki wannan gana miki azaban nan ne?
Wallahi ban san shi ba.
Amma shi ne ya jagoranci wannan tafiya da aka yi miki wannan wulakancin.
Shi wanda ya fara ɗauko ni daga gida, shi wannan ya kawo ma.
Eh, ban da shi. Oh, to marasa mutunci, wannan mara mutuncin ya ba wannan mara mutuncin kenan.
Eh, shi ya kama wancan.
Ci gaba da magana.
Sai aka sani cell. Bayan wasu awanni sai aka zo aka ce waɗanda suke ƙarata sun zo. Aka ɗauke mu aka kai mu gurin shi. Da muka zauna sai ya ce su faɗi me suke so a rubuta. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, daga ƙarshe sai ya ce Eh.
Oh. Ɗaya? Da kuka je ina?
Da muka je gurin shi ɗan sandan da ya ce a sani a cell.
Eh.
Sai wasu suka zo suka ce ‘ya'yan mai garin ne. Sai na ce to ai ni ban san su ba, don lokacin da muka yi magana da mai garin ba kai ya gwada min a matsayin ɗan shi ba, wani daban. Sai ya ce mun, ai to yanzu shi ya turo. Na ce wallahi ni ban yarda da baba ne ya turo ka ba. Sai ya ce to ko ma dai menene na ji a kotu.
A lokacin baki san mai garin munafiki ba ne.
Wallahi ban sani ba, dan ban yarda shi ya turo shi ba.
Ci gaba da magana.
Sai suka zo suka faffaɗi abubuwa, wai na je garin su na tara mutane, na ce ina da ƙungiya.
Kin ingiza mutane?
Eh, na ce ina da ƙungiya zan taimake su. Sai na ce musu, sai na ce mishi ni wallahi bani da ƙungiya. Sai ya ce to me ya shigo da labarin ƙungiya idan har ban ce musu ina da ƙungiya ba? Wane ne shaidata? Na ce Allah da mai garin da muka yi magana shine shaidata, dan na gaya ni ban ce mishi ina da ƙungiya ba. Sai ya gama ɗaukar nasa magana, ya ce ni ma in zo in faɗa abin da na sani. Na faɗa mishi abin da na sani. Ya dai ta zage-zage, ya ce mun Eh, da za a zo a tafi da ni, ya ce mun idan har na sake na ce ya mun kaza da kaza, wallahi sai dai sai ya turo an sa ya sa bindiga an harbe ni.
Shi ɗan sandan kenan. Shi ɗan sandan.
Shi ma ɗan sandan.
Ke cewa in kika yadda kika faɗi abubuwan da ya miki.
Eh, idan an warware, idan na warware, idan Allah ya sa na fita a wannan case, na je na yi bidiyo a TikTok akan cewa shi ya mun kaza, wallahi sai ya sa an kashe ni. In ji shi ɗan sandan. Ban ce mishi komai ba, muka zo aka ɗauke mu.
Ya sa uniform?
Gaskiya da yake da daddare ne kuma lokacin gaskiya hankali na tashi.
To mu je.
Sai aka zo aka ɗauke ni aka tafi da ni state CID. Ko da na je gurin, mutane da yawa da yawa, wanda ya zo, ai wannan ce ta zagi gwamna, wannan ce ta zagi gwamna, kowa dai yana faɗan albarkar bakinsa, wasu su ce na yi daidai, masu zagin da su suka fi yawa. Sai aka ɗauke ni Eh, aka kai ni bayan kanta aka aje.
Masu zagin naki.
Bayan wani lokaci sai shugaban gurin sai ya zo. Ya shugaban gurin ya zo ya ce ina wa'inda suka kawo ƙarata? Sai suka ce ga su. Sai suka zo suka faɗi, suka ce suna ƙarata ne akan na je ƙauyen garinsu, sai na tara mutane na ce musu su zo, ina da ƙungiya zan taimaka musu ita da abinci, zan taimaka ma 'yan gudun hijira. Da aka gama ɗaukar maganarsa, shi ma sai ya tambaye ni. Na ce mishi wallahi tallahi ni ban yi da kowa ba. Sai ke cewa in gaya mishi tsakanina da Allah, idan ya bin Qur'ani zan rantse. Na ce mishi zan rantse, ni wallahi ban yi da kowa ina da wata ƙungiya ba. Sai yake tambaya ta, to waye turo ni? Na ce mishi wallahi ni bani da alaka da wani ɗan siyasa babba ko ƙarami, ban ma babu wani ɗan siyasa da na taɓa gani ido da ido dai ko gaisuwa. Na ce wallahi bani da alaka da ɗan siyasa. Mutumin da yake ƙauye irin namu bai buƙatar 'yan siyasa su taimaka mai kamin yayi wa kansa abu. Sai yake cewa to in faɗi abin da na sani. Na faɗa mishi shi ma abin da na sani. Sai yake tambaya ta akwai wani cikin garin da na sani? Na ce mishi ban san kowa ba. Tunda ni ina jin tsoron in ce na san wani aje shi ma a ɗauko shi a yi masa abin da aka mun. Sai ya ce min to ga wurin da shi ma in yayi dare yake kwanciya a gurin. Ni ma in je in kwanta, da safe sai a sallame ni na tafi gida. Na ce to. Da na je na kwanta.
Shi wannan Kuma wannan ɗan sandan ba ƙaramin ɗan sanda ba ne.
A'a.
Ɗan babba ne haka.
Shi ma dai gaskiya Babba ne a gurin.
Yana da ofis.
Yana da ofis.
Yin in sai bai ce bai yadda a kai ki a kulle ki ba. Sai Nan gurin da nan ga inda yake kwanciya in ya Dare a ofis.
Eh, bai ce a kulle ni ba. In ya yi dare. Eh.
Ke ma ki je ki samu ki kwanta a gurin.
na Kwanta.
Alabashi washe gari a sallame ki.
Da safe. Eh, sai a sallame ni in tafi gida.
Shi bai san munafurcin da aka riga aka shirya ba. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya fishe shi jin kunyar duniya da ta lahira. Allah ya raba iyalinsa da bala'i. Shi ma Allah ya raba shi da bala'i. Daga 'yan bangan da duk wanda ya sa wa'annan suka yi wannan abin, ya Allah ka nuna musu sun yi kuskure, ya Allah.
Amin.
Allah ka nuna musu sun yi kuskure saboda ya zame izina ga wasu waɗanda suke koyi da su, ya Allah.
Amin.
Ci gaba da labari.
Da safiya ta waye da asuba, ina gama sallan asuba ana ta nokin. Da na gama sallah sai na tashi na buɗe ƙofa, sai wasu suka zo su biyu, suka ce an ce na fito a canza min gurin zama. Da na suka fito da ni sai suka kai ni bayan kanta suka aje. Na daɗe zaune gurin, sai aka ce min ana kira na gurin kwamishinan 'yan sanda. Sai na tashi na tafi gurin kwamishinan 'yan sanda. Ko da na zo akwai mutane da yawa a gurin. Na je aka sa na zauna a tsakiyansu. Na je na tsuguna a tsakiyansu, sai yake tambaya ta ya sunana? Sai na ce mishi Hamdiya Sidi Sharif. Ni yan wani gari ce? Na ce mishi mun ƙi wurin local government. Sai yake cewa ya ji Hausa na ba daidai ba? Sai na ce mishi eh, mun yi zama a Kano. Sai yake cewa to wa ya aike ni na je na yi wannan bidiyon? Na ce mishi babu kowa. Ya ce min ƙarya ne. Na ce mishi wallahi babu kowa. Me yasa na je na yi? Na ce mishi saboda abin nan ake yi mu da iyayenmu mu ake yi mawa, shi yasa na fito na yi magana. To ai tsarin dokar ƙasa bai bani daman na zage gwamna ba. Na ce mishi ni ba zagin gwamna na yi ba, misali na yi da shi. Sai yake cewa idan misalin da na yi da gwamna aka yi wa babana zan ji daɗi? Sai na yi shiru, ban ce mishi komai ba.
Shi kwamishina ke Kwamishinan 'yan sanda na Sokoto.
Eh, ya gaya min haka. Eh, ya gaya min haka. Na yi shiru ban ce mishi komai ba. Sai yake ce min menene dalilin da zan ce mutane su je su buɗe gidan gwamnati su shiga? Sai na yi shiru. Sai ya ce min gidan gwamnati nawa ne? Na ce mishi ba nawa ba ne, na gwamnati ne. To nasu ne mutanen da na ce su zo su shiga? Na ce ba nasu ba ne, na gwamnati ne. Sai ya ce to wanda ya je ya buɗe gidan gwamnati ya shiga gidan mu da abin da ba nashi ba ya ɗauka, ya sunansa? Na ce mishi idan ba shi da dalilin da zai je ya ɗauka, ɓarawo. Sai ya ce to a tashi a fitan masa da ni. Sai aka ɗauke ni aka fito da ni waje. Da aka ɗauke ni aka fito da ni waje, aka ce in zauna. Na zauna. Da na zauna wani ya zo, ban san shi ba. Sai yake ce min Ina yarinyar da ta zagi gwamna? Ba kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba, amma dai koma wane ne, insha Allah babban mutum ne, ban san waye ba. Sai yake ce mun, ina yarinyar da aka ce ta zagi gwamna? Sai wani ya kawo shi, ya ce wallahi ga ta nan, gashi nan, zagi irin na kaskanci, sai an kamo mama kaji. Aka je aka kamo masa, ya gama kalla. Sai yake tambaya ta, da ubanki ne aka yi ma wannan abun, zaki ji daɗi? Sai na ce idan ubana ya kwatankwacin abin da ya yi a zage shi, ai duk ko ubanka ne ba za ka hana a zage shi ba idan ya yi laifi. Sai yake cewa duk inda aka shiga da kin nan bakin ki bai mutu ba, lalle wannan yarinyar zaki iya bandits. Na ce Allah ya kiyaye.
Ko za ki iya Bandit?
Eh, zan iya bandits. Sai na ce mishi Allah ya kiyaye. To daga nan wayanda suka sa aka ɗauko ni aka shiga da ni, sai suka ƙara fitowa da ni, aka ce a wuce da ni kotu. Da aka tafi da ni kotu, sai aka ce min ana ƙarata wani mutumi ko Aminu ko waye dai wanda ya tafi da ni gurin alƙalin. Aka tafi, da aka tafi da ni.
Akwai inda kika ɗan mance.
Eh.
Sanda aka ce kawai a kai ki prisoner.
Eh,
A kai ki gidan Gidan gyaran hali kai tsaye.
gyaran hali.
Sai wani ya ce a'a, ai wannan alkali ne, sai dai a ɗan san
Eh, shi ne wanda ya ce zan iya bandit. Sai ya ce to ai wannan kamata ya kai tsaye a kai ta prison. Sai ya ce masa to ai yallaɓai, wannan alkali ne yake da wannan hurumin, shi zai yi.
To dalilin kaita muje.
Sai aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali. Da aka ɗauke ni aka kai ni gurin alkali, sai muka je aka karanta min ƙarata da harshen Hausa. Sai ake cewa, ake tambaya ta, Hamdiya, ana tuhumar ki akan kin yi bidiyo, da gaske kin yi bidiyo ko biki ba? Na ce na yi. An ce kin tara mutanen ƙauye, kin ce kina ba da taimako, kina da ƙungiya. Na ce tabbas na tara mutanen ƙauye, amma ni ban ce musu zan ba da taimako ba, kuma ba ni da wata ƙungiya. Sai aka ce min to an ce kin zagi gwamna. Na ce ni ban zagi gwamna ba, misali na yi da shi. Kin ce an ce kin ce a je a buɗe gidajen gwamnati a shiga, kin faɗa? Na ce tabbas na faɗa. To kin amsa laifukanki? Na ce ban amsa laifukana ba. Kin amshi laifukanki? Ya tambaye ni har so biyu. Sannan aka ce masa daga cikin ƙara, daga ƙarshe wanda yake rubuta ƙarar waɗanda suke tuhumata, kamar ina ga ɗan sandan ne, kamar shi kwamishinan ɗan sandan, to ɗan sanda dai aka ce shi ne ya rubuta wannan. Sai aka ce ana roƙon kotu mai adalci don Allah ta tura ni gidan gyaran hali domin in je a koya min tarbiyya. Sai shi alƙalin ya ce ya ba da beli. Aka je aka kiro wani ɗan uwana, Daɗi Nura Bashiru Kwasa, Daɗi Nura Kwasari, shi ya zo ya karɓi beli nan a hannunsu. Ban san dai me suka tattauna akai ba.
Farko dai, Ya Allah, ba mu san wane ne wannan alƙalin ba.
Eh.
Ya Allah, ka yi mishi albarka.
Amin.
Ya Allah, ka rufa mishi hasiri, ya Allah.
Amin.
Allah, kada ka bari ‘ya'yan shi su salwanta, ya Allah.
Amin.
Wannan alƙalin da ya yi wannan abin, ya Allah, kai ne alƙalin alƙalai, ya Allah. Allah, ka sa ƙarshen shi ya yi kyau, ya Allah.
Amin ya Rabbi.
Allah, ka sa ƙarshen shi ya yi kyau, ya Allah.
Amin.
Wannan alƙali da bai bi umarnin da suka bashi a kan a kai ta a kulle ba, ya Allah. Ci gaba da magana.
Bayan an ba da beli na, sai an ka zo an kai magana, sai aka ce to in koma a ci da direct. Aka yi magana da kakata, aka ce don Allah to ta daina bari na ina fita har wannan ƙurar ta lafa, tunda ko ba komai su waɗanda suka ba da su waɗanda suka tabbatar da wanda suka zo tsokata a garin suke, kan na koma ƙauyen mu in zauna nan gurin iya, ko kuma in zauna nan gidan inda aka haifi mamanmu cikin Sokoto kenan. Sai aka ce, sai na ce, aka ce min ina na fi son zama, na ce na fi son zama inda kakata. Sai na bi su yan uwana na wajen momi, muka tafi inda iya. Da muka tafi, kwana na biyu da wannan abun, bata ƙara bari na fita ba. Sai ta zo ina cikin ɗaki, sai ta ce min idan na yi sallah na ci abinci in fita in karɓo mata wai ta ranar Laraba. Sai na ce mata to ta bari har in ci abinci, ni ma zan je in kai waya na caji. Sai ta ce min to, sai ta sa hijabinta ta fita. Ni kuma babbar wayata tana hannuna, zan je in kai ta caji in karɓi ƙarama.
Sai na tafi. Da na tafi sai na je gurin mai cajin. Da na je na bashi cazojin wayata, ya ce min wayata an tafi da ita kasuwa, wanda ya fita da ita kasuwa bai dawo ba. In bari idan na dawo sai in zo in karɓa. Sai na ce mishi to.
Menene dalilin fita da wayarki a tafi da ita kasuwa?
A'a, na ba da caji ne ranar Laraba, kasuwar ƙauyen ce.
Oh, to ya tai da ita kasuwa kenan.
su sa Caji.
To.
Sai na juyo na dawo gida. Ni dai wallahi na san na ci karo da mutum, amma ni ban sanya aka yi ba. Ban sani ba, a mota, a babur, a kafaɗa, ban san dai taya aka yi suka kawo ni wannan gurin ba.
Sun sumar da ke?
Eh, na san dai na ci karo da mutum, amma ni ban san taya aka yi suka kawo ni wannan gurin ba. Illa dai na ji duka ko ta ina. Wasu suna cewa su min fyaɗe, wasu kuma na cewa ai ba fyaɗe aka ce a yi mata ba, kashe ta aka ce a yi. Sai suka fara buguna, suka fara guduna, sai suka fara buguna. Da suka fara buguna sai wani ya ce a yi mata a min fyaɗe.
Yi hankuri. Indiya, ki hankuri.
Sai wasu suka ce a yi min fyaɗe, a yi min bidiyo a watsa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa, a ciki har da mamana da babana, a ciki har da momi da babana. Sai ya ce kawai a harbe ni. Sai ya ce akwai 'yan sanda a kusa da gurin da suke, za su iya jin karar bindiga su zo. Sai suka, ban san me suka ɗaure ni da shi ba. Sai suka rufe min baki da hanci, sai suka ɗaure min hannuwa ta baya, sannan suka sa wani abu suka ɗaure min wuya, ban san ko meye ba. Sai suka ɗaure min wuya na, ban san ko meye ba. Sai na bana iya buɗe ido na in gasu. Sai suka ce min idan na je lahira na gaya wa Lamidon da ya aiko ni cewa kafin ya bani kuɗin kwangila na, to sai dai ya taya ni da addu'a. To ba zan iya yin magana ba lokacin, ina jin sanyi hijabi na, ashe jini ne yake zubowa ta hanci na. Da suka tabbatar da bana iya numfashi sai suka yadda ni wajen, suka tafi abinsu. Suka bar ni gurin, suka tafi suka bar ni. Da suka bar ni ban san lokacin da na tashi, saboda ban san tafiyar su ba ko da suka tafi na suma. Bayan ban san lokacin da na ɗauka kwanci gurin ba, sai na je hau.
Please allow her, allow her, please.
Sai na ji an watsa min ruwa. Da aka zuba min ruwa sai ya tallabo ni. Wani mai mashin ne.
A ina suka jefar da ke?
Mai babur ɗin da ya ɗauko ni ya ce a garejin Shafi'u, kusa da garejin Shafi'u, a nan suka yadda ni kafin shigowa cikin garin Sokoto. Sai ya zuba min ruwa ya rungumo ni ya ce, "Baiwar Allah, me ya same ki?" Na ce, "Don Allah ka taimaka ka kai ni police station, barayi ne suka sato ni." Sai yana da ruwa ya ɗauka ya bani na sha. Da ya bani ruwa na sha sai ya aza ni gaban babur ya runguma ni yana tafiya. To a jikin shi nake kwance gaba ɗaya. Sai ya shigo da ni kafin zuwa kan wuri sai ya sauke ni. Aha, sai na tambaye shi, "Don Allah nan ina ne, wani gari nake?" Ya ce min Sokoto. Na ce mishi a ina? Ya ce kafin garejin Shafi'u. Ya ce, "To don Allah ka kai ni police station." Sai ya ce, "To wani police station?" Na ce ka kai ni police station ɗin 'yan murna. Can ne kusa da, can ne police station ɗin da na san tana da girma Sokoto, zan samu tsaro.
Kafin ya kai Sokoto, a jikin shi nake saboda ban iya zama da kaina, kuma komi ban iya yi da kaina sai da taimakon shi. Amma ina jin shiɗata tana ƙoƙarin fita, ina fisgota da ƙarfi. Sai muka kai wani guri, sai ya ce ya saukar da ni, ya ce min, "Ya sunanki?" Na ce mishi Maryam. Sai yake ce mun, dan in na ce Hamdiya maybe ya sani tun da bidiyo na lokacin ya yi ta yawo. Sai ya ce min, "To Maryam, ki yi haƙuri na sauke ki nan. Idan na ce zan kai ki can za ki iya mutuwa, kuma in kika mutu ban san wanda zai shaidu na ba sai Allah. Ba wanda zai fitar da ni, za a ce ni na kashe ki, tunda kin san yanzu Najeriya babu gaskiya." Sai na ce mishi, "To na gode." Sai ya ce min na tsaya nan. Idan na tsaya na tare abun a daidaita sahu cikin mutane, ya ce ko na mutu a hannunsa za su ba da shaidu. Na ce mishi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ya shiga wata kwana ya sauke ni. Sai na ƙara rarrafowa na fito. Da na ƙara rarrafowa na fito, sai wani mai
Ba kya ma iya tafiya da ƙafanki.
Eh, ba na iya tafiya.
Sai dai rarrafe.
Sai dai rarrafe. In na rarrafa sai in zo. Sai mai adaidaita sahun ya zo ya ɗauke ni. Ina na tare mai adaidaita sahu ya tsaya. Da ya tsaya sai na ce mashi, "Don Allah ka taimake ni ka kai ni police station, ko ka kai ni asibiti, ko ka kai ni gidanmu da ke nan gangaren mai shinkafa." Ya ce haka ba zai iya kai ni asibiti ba ko gida in mutu a hannunsu, sai dai ga 'yan sanda can bakin rawun zai taimaka min ya kai ni hannunsu. Da ya kai ni hannun 'yan sanda muka je gurinsu, sai suke tambaya ta da ina nake. Na ce da Acida. Suka ce me ya ji min ciwo a hanci na jini yake zuba. Na ce musu ban sani ba. Ya aka yi na zo nan? Na ce ni ma daga kai caji ban san ya aka yi na tsinci kaina a nan ba, saboda na san 'yan sanda ne kuma ba kowa ba ne mai gaskiya. Sai suka ce min to a kai ni police station ɗin, police station da take Daɗin Kowa tasu kenan. To sai suka muka tafi da ni da ɗan sandan, au da ni da mai adaidaita sahun. Kafin na je gurin, abin da yake shaƙi da wuyana ya ƙara saka na suma. Na daɗe a hannunsu. Suka ce mishi ba za su karɓi gawa ba saboda ba su sanya aka yi na mutu ba. Sai suka zuba min ruwa, nan ma na ƙara tashi. Allah ya ban iko na kwatancin gidanmu inda aka haifi mahaifiyata nan cikin Sokoto State kenan. Suka zo, ko da suka zo kawo na bai gida, sai ya ce don Allah to su taimaka mishi su kai ni asibiti. 'Yan sandan ma suka rako mu, kuma su suka warware min ɗaurin da aka min a wuyana. Suka
A lokacin da mutumin nan ya ɗauko ki bai kwance igiyar da ke wuyanki ba.
Ai ni ma ban san da ita ba. Na zata shaƙe ni suka yi, zafin nake ji.
O ashe ɗaure ki aka yi.
Ashe ɗaurin ne.
Inna ilaihi raji'un.
Sai ɗan sandan ya kwance min. Yan uwana suka mishi godiya, shi dai mai adaidaita sahun tare muka kwana da shi asibitin.
Kai, kina da lambar bawan Allah nan?
Tun daga ya tafi bani da lafiyar nan har yau ban ƙara ganin shi ba.
Allah dai ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi. Za mu yi sanarwa ta musamman in dai har in kika gan shi za ki iya gane shi?
Wallahi ba zan iya gane shi ba.
Kenan. Ci gaba da bayani.
Sai aka ɗauke ni aka kawo, washi gari aka sallamo mu muka dawo gida. To ko da aka kawo ni gida, ƙafata da hannuna sun kumbura, komi ban iya yi da su. Ashe sun ji ciwo. Inda suka yi buguna kenan, dan ba su yi amfani da wuƙa ko wani makami ba, da hannu suka yi duka na sai wannan shakar. Aka kiri mai gyara ya zo ya gyara min hannuna da ƙafana. Sai da yamma wani mutum ya zo, sunan shi something da Buyawa Isa in kiyasta, amma asalin sunan ne da yake ina kiran shi da Baba ban riƙe ba. Ya zo ya duba jikina, yake tambaya ta akan bidiyon da na yi. Na gaya masa ko me yake faruwa, yake ce min shi yana tare da kalamaina. Ya ɗauke ni ya kai ni asibiti, aka mun hoto, aka bani magani, na dawo gida. Bayan kwana 2 da faruwa abin, sai aka ce wasu mutane sun zo ƙofar gidanmu suna nema na, wakilan gwamnati. Sun zo a ci da sun taho ta don lokacin tunda aka mun wannan bugun, kawuna ya ƙwace ni da hannun kakata ya kawo ni cikin gari. Ba a bari kowa ya gani, kuma an ƙwace mun wayoyi, in ba an san mutum ba, ba a bari ya zo. Wata Maryam ta kira ni take ce min wasu wakilan gwamnati sun ce za su zo su duba. Na ce mata zan yi magana da kawuna.
Kawuna ce bai amince ba, a bar kulawarsu a hannuna, su dai kawai a shafa min lafiya.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Sai da suka ga basu sun zo nan, sun yi a basu su gani ba su gani ba, sai suka je can a cire gurin kakata, suka ce sun zo ne za su ɗauke ni su kai ni asibiti a duba lafiyata da sauransu. Sai aka haɗo shi, aka haɗo su da kawuna ya zo ya duba ni. Da aka haɗo ni da A'a.
Kuma ma'aikacin gwamnati ne, wakilin gwamnati ne?
Eh, sun ce wai wakilan gwamnati ne, ta ce za a zo a duba ni.
To waɗanda suka sun barki ne a matsayin kin mutu fa?
Eh.
To me dalilin zuwa a diba ki kuma?
Eh, ai ka gani ban san suwa suka mun ba.
Eh, baki sani ba.
Eh.
Sai to shi kenan, ci gaba da magana.
Sai suka ce an ce a zo a duba ni. Sai na ce musu ni ba za ni ba gaskiya, saboda yanzu ban yarda da ku. Suka ce ban yarda da su ba. Na ce eh, gaskiya ban yarda da ku ba, saboda idan ma misali aka kai ni din a duba ni aka min allura guba na mutuwa zan kama. Suka ce shine hujjata. Na ce eh. Suka ce to Allah ya sauwaƙe. Suka ɗauki 7,000 suka bani. Na ce ba zan karɓa ba. Kawuna ya ce ba haramun ne kamar da hannun kyauta ba. Na sa hannuna na karɓa, na koma cikin gida, sai na ajiye. Ina ga har yanzu ma kuɗin suna nan, ban taɓa ba. Sai wani wanda ya kai ni asibitin, Biyawa kenan, sai ya zo ya kira kawuna yana ta zage-zage, me yasa zai bari su zo, wallahi duk abin da ya same ni sai ya yi shari'a da shi, tunda yanzu ya fito ya faɗa ya nuna duniya yana tare da ni. To ranar da za mu tafi asibiti kuma, washe garin ranar da abin nan ya faru, sai ya turo yaransa guda biyu, Garzali.
Shiwa?
Shi wanda ya ɗauke ni ya kai ni asibitin, da Garzali da Madassuru. Suka zo suka ce baba ya ce mutanen nan ya yi magana da kowaye ne, kwamishinan 'yan sanda, ya yi magana da kwamishinan 'yan sanda, sun ce abin da kawai suke buƙata in hau social media in janye kalamai na. Sai na ce musu wallahi ba zan yi ba, ba zan hau in karyata kalamaina ba, saboda na san abin da nake faɗa ba kasafi ba ne, abin da kowa ya san yana faruwa ne, kuma ma na rage wasu abubuwa daga ciki, saboda haka ba zan janye kalamaina ba. Sai shi Garzalin yake cewa to shi tsiye suka yi wa baban, sun kira shi wai sun sa shi, sun ce yana ciki, don Allah suna neman shi da ya fitar da hannunsa a kaina, za su mun wulaƙancin da ko iyaye ina sai sun ji nauyin a ce ni yarsu ce.
Da Garzalin kenan da
Shi Garzalin yake gaya mun sun yi magana da baba, abin da su suka gaya baban, baban ne ya gaya musu yaye da wa'ancan mutanen. Sun ce za su mun wulaƙanci. Na ce to ni ba zan hau in ƙaryata kalamaina ba, saboda na san abin da na faɗa ba ƙarya ba ne. Sannan ni tarihin rayuwata ban taɓa zuwa kulab ko wurin caca ba ko wani wuri na asha. Suka ce min to ai na taɓa magana a Freedom na ce ni ba 'yar ƙasa ba ce, kuma an ce na taɓa fim. Na ce musu tabbas na taɓa fim, kuma mahaifiyata ta hana ni na hannu. Kuma na yi fira a Freedom na ce ni ba 'yar ƙasa ba ce saboda wani abu ne wanda ya shafe ni na daban, amma ai waɗanda suka ɗauko ni a gidan kakana suka ɗauke ni, kuma a ciki aka haifi babana. Na gaya musu, sai suka ce to yanzu me nake nufi, zan yi ko ba zan yi ba? Sai na ce musu to idan har na yi bidiyo sai dai don mutunta baban shi da ya ɗauke ni kai na asibiti, amma ba dan zan yi wani abu ba, kuma ba zan karyata kalamai na ba, sai dai na bada haƙuri. Sai aka ce mini to shikenan na zo na bidiyo na bada haƙuri. Aka zo aka ɗauke ni, suka washe gari suka zo suka ɗauke ni suka kai ni inda baban. Da suka kai ni inda baban, shi ya gaya min abin da zan faɗa a bidiyon, dan na yi wani ma ya sa na goge ya ce bai yi ba. Sai ya gaya min duk abin da na faɗa a wannan bidiyon da na yi da farin mayafi, shi ne ya gaya min, ya ce na faɗa, na faɗa. Da na faɗa sai na dawo gida. Washe gari sai na kira shi na ce mishi baba wa zai ga, a lokacin da nake bidiyon sai na ce mishi baba idan aka yi bidiyon nan wa zai gani? Sai ya ce direct zai tura wa gwamna, kuma zai tura wa kwamishinan 'yan sanda. Insha Allahu sun yi mai alkawarin muna shiga kotu za a yi watsi da shari'a. Sai na ce mishi to shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai yake gaya mu ba a gwagwarmaya ana tafiya da kafa, ba a gwagwarmaya kai da iyayenka kuna rayuwa a ƙauye, ba a gwagwarmaya ko kafa aka sa aka ɓalle ƙofar gidanka za a shiga, ba a gwagwar dan.
Ya dai lissafa miki.
Eh, abubuwan da ba a gwagwarmaya don su. Ni kuma sai na ce mishi to ai ita gwagwarmaya da zuciya take, kuma cikin jini Allah yake yi mutum. Na tashi na tafiya ta. Da na tashi na tafiya ta, sai washi gari muka tafi kotu. Da muka tafi kotu sai ya kira ni ya ce mun ba zai samu damar zuwa kotu ba.
Duk da ya gaya min an ɗauki lauya, har ranar da za mu tafi kotu ni bai masa maganar lauya ba, saboda wallahi har gobe ina ganin mutuncinsa, saboda shi ya ɗauke ni ya kai ni lokacin da ban da lafiya, ya kai ni asibiti. Sai ya ce min ana da lauya, to ranar ma ban ga lauyan ba. Sai muka je muka tsaya, aka ƙara karanta min laifina a kotu, aka ce kuma waɗanda suke ƙara sun tanadi shaidu. Saboda haka kuma an gama bincike a kaina, in je in yi abin nan, in je 4 ga wata na dawo za a yi shari'a, kuma in ci gaba da kiyaye dokokin da kotu ta azamin. Na ce to shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na fito, da na fito sai shi baba ɗin ya ɗauke ni, ya ce mini kar na tafi ko ina, in tsaya na, akwai wasu za su zo su ɗauke ni su kai ni har gida. Da suka zo sai na ga ashe mutanen nan ne da suka ce gwamnati ta turo su, wa'inda ya yi masifa a kansu, su ne za su zo su ɗauke ni. Na kira shi na ce mishi ba su Garzali ba, wa'inda suka fara zuwa har ya kira kawuna ce da abin da ya same ni zai yi ƙara. Su suka zo. Sai na kira shi na ce baba, na ga wasu kaza da kaza, ya ce min su ne. Na ce su ne, ya ce su. Na ce to ga 'yar uwata nan tare muke da ita, tare muka shiga motar. Shi ɗaya daga cikin mutanen gwamnatin sai ya ce ya sha baƙar wahala kafin ya kammala abin da yake bincike. Ya ce jiya jiya suka dawo daga gurin mai garin ƙauye, sun yi magana da shi, kuma insha Allahu sun samu mafita. Ba haka ya gaya mun ba?
Ci gaba da magana, ci gaba da magana.
Sai na ce mishi to Allah ya sa bayan.
Shi wannan mai garin da kika ɗauka dattijo ne?
Eh.
Ashe tsoho ne.
Eh, sai shi wanda waɗanda sai suka ce gwamnati ce ta turo su, ɗaya daga cikin su ya ce mun sun je sun ga mai garin, kuma insha Allahu an samu mafita. Sai na ce to bayan ganin sa Allah ya sa a ga alkhairi, mu ji alkhairi. Ya ce min amin. Suka kawo ni gida suka sauke ni. Ƙarfe 11 dare na kunna data, sai aka turo min bidiyon da waɗannan ƙauyawan suka yi. Eh, waɗanda suke cewa na tuhume su
a bi musu haƙƙinsu
a bi musu haƙƙinsu akan Hamdiya. Sai na kira shi baba ɗin, sai na tura masa, da na tura masa kuma sai na masa voice har guda biyu. Na ce mishi baba ka duba ka gani, ina cikin tashin hankali, don Allah su waye suka yi wannan bidiyon, me wannan bidiyon yake nufi? Bai ya duba, bai mai reply ba. Na ƙara na kira shi, ina kiran shi sai ya ɗauka. Na ce baba ka ce zaka tafi Isa, ka dawo? Ya ce min ya dawo tun ɗazu. Ya hanya, lafiya ƙalau. Ya gana masa magana a voice, na ce eh, ban ga ka mai da min reply ba. Sai ya ce shi ba shi da haƙurin duba message, kawai na gaya masa. Na ce bidiyo ne na ga ƙauyawan nan suka yi, sai dan Allah ka duba. Ya ce ba zai duba ba, ni na gaya masa. Na ce wallahi jikina rawa yake yi, na fara kallo amma ban ƙarasa ba, ban san me har gaba ba, amma dan Allah ka duba. Ya ce shi ba zai duba ba, sai dai ni in gaya mishi. Sai na ce to na ji suna cewa gwamnatin ko dan Allah hukuma ta kwatan masa haƙƙinsa akan Hamdiya, saboda an kai na yi musu ƙaryar cewa zan ba su taimako, kuma baba kai na gaya maka duk yadda abin nan yake, don Allah don annabi ka taimake ni. Sai yake ce mun zargin shi nake yi, akan me yasa zan kira shi in masa wannan tuhumar? To idan ina ganin ina da wata mafitar da ta fita shi, kawai kar in ƙara neman shi, in je in nema. Sai na kashe waya, da na kashe waya sai na fashe da kuka. Sai kakata ta zo tana rarrashi na. To shine wannan. Sai na ce zan fita in je, sai mutane suka kama zuwa duba ne, wai ya aka yi wannan bidiyon ya zo? Dama mutane sun gane gidan. Sai kawuna ya ce mini to ga kuɗin a Daidaita Sahu, idan ya tashi zai tafi, in tafi Gwiwa Locust inda kanwar mahaifiyata take zaune kenan, in tafi gurin Tambuya tunda nan an riga an gane gidan shi. To dama tunda abin ya faru, in zan yi tafiya ko ta minti 20 ce, wallahi sai an bi ni, sai dai in rinka canza hijabai ko ina shiga gidan mutane ina buya. So da yawa na sa na shiga a Daidaita Sahu, na ga ana bi na, na fasa fitan na dawo gida, har aka hana ni. To sai lokacin da aka zo aka tafi, aka zo da ni wannan garin, lokacin ma shi ma an ce ana duk da ban tabbatar ba, amma shi wanda muka zo, eh, lokacin da aka ce za a zo da ni nan garin, maybe ko sun ce Birkita family yana nema na. To lokacin nan ne aka ƙara tirsa, aka ƙara tilastawa lalle lalle dai sai an illata ni, tun da ƙofar gidanmu ma sai a zo a yi zaune a rasa wa ake nema. Kakata ta ce min kar na sake na leƙo, in ce mata to. Abubuwa dai ban dai san ma me zan kwasanta ba, kawai dai ni dai na san suna farautar rayuwata ta ko ta ina, kuma ba dan na zo nan ɗin ba, wallahi ban taɓa tunanin ma zan kawo yau da rai ba.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun ji kenan.